Ru'ya, babin da yake magana akan mafarki, wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da yake da alaka da mafarki. To a yaushe ake yin mafarki? Idan ana cikin barci. To barci kuwa karamar mutuwa ce. Babbar mutuwa ita ce an zara numfashi a cikin mutum. Karamar mutuwa shine ba a zara numfashi ba amma an zare shi a filin da tare da kai baka jin waye zo waye tafi, a yi magana ba kusa ba. To a nan ake samun mafarki. Shi ko mafarki gaba ɗayan sa iri kyakkyawan mafarki ga abin da kake so wanda zai faranta maka rai, to wannan kyakkyawan mafarki ne. Ko manzo Allah ce tilka ajilu bushra mu'min, wannan bishara ce ta mu'mini ake gaggauto masa ita. Sannan kuma ya bayyana akan cewa duk wanda ya gani ko aka gane masa ɗin, to duk dai bishara ce. Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gane mafarki kashi na biyu shine mafarki mutum ya ga abin da na sharri, abin da baya so. Manzo Allah ya nuna wannan daga shedan ne, shedan ne yake son ya razana ka, sai ya nuna maka abin da baka so. Sai kuma mafarki na uku wanda babu alkhairi ko sharri, wani abin dariya, wani shirme-shirme, za su ahlam. Ina fatan wannan ba ya da wani hukunci da aka tare da masa. Kyakkyawan mafarki idan an gani, ladabin musulunci a kansa shine wato ka ɗauka cewa bishara ce Allah ya maka. In ma wani ne ya gane maka ne, bishara ce Ubangiji ta Allah ya maka. Kuma kyakkyawan mafarki na gaske wannan ɗaya ne daga cikin kaso 45 na annabta, kamar da maza Allah bayyana cikin hadisi sahihi. Idan ka ga mummunan mafarki kuwa, to shedan ne yake son ya razana da kai ko firgita ka. Ladabin da aka nuna maka a musulunci, to kar ka baiwa kowa labari. Shi ko kyakkyawa kar ka baiwa kowa labari sai wanda ka san ba zai maka hasada ba. Amma shi mummuna ba za ka faɗa kowa labari, kuma kar ka yi ƙoƙarin fassara shi, kuma kar ka je wurin masu fassara shi, domin idan aka fassara shi zai faru a yadda aka fassara. An gane ko? Manzo Allah bai da ko bari mu karanta hadisai za su fito mana da waɗansu hukunce-hukunce da suke da alaka da mafarki. Qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari. Na daga cikin ayoyin Allah manamukum, yadda kuke yin barci, bil laili da daddare, wan nahari kuma ku yi barcin rana. Wannan aya ce ta Ubangiji. Don lokacin da kake cikin barci ba ka ji ba ka gani, kaga wannan aya ce, gashi kuma kana da rai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Abu Hurairah ya ce na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa lam yabqa min an-nubuwwati illa al-mubashirat, ba abin da ya rage a cikin annabta sai al-mubashirat, waɗansu dangin ababai masu ba da bishara. Qalu, sai sahabbai suka ce wamal mubashirat, menene ababen da suke ba da bishara? Qala, sai annabi ce ar-ru'ya as-salihah, mafarki kyakkyawa, ka ganka kan abin da kake so, ka ganka kana kiyamul laili, ka ganka ka je aikin haji, ka ganka ka je umara. Wannan kyakkyawan mafarki ne kan abin da kake ƙauna kake son ka samu. Ka ganka kana karatun alqur'ani, ka ganka a cikin mafarki kana zikiri, ka ganka kayan mafarki ka zama wani babban malami kana wa'azi kana hudubar juma'a. Duk waɗannan kyawawan al'amura, wannan su ne mubashirat. Rawahu Bukhari. Idan ka gani kar ka faɗa wa kowa sai wanda ba zai maka hasada ba. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Huraira ya ce manzon shine idan ya mafarki, mafarkinsa ke zama na gaskiya. Wato gaskiyar zance shi ke gadar da mai gaskiyar mafarki, to kuma ƙaryar zance zai gadar da mai ƙaryar mafarki. Mafarkin ka ya zanto ba na gaskiya ne. Wato da aka ce ɓangare na cikin ɓangaren annabta, samun wata sifa ɗaya cikin sifofin annabi na iya mayar da mutum annabi ko sai ya samu sauran? Sai ya samu sauran. Ko da a duniyar ka aka ce ga ka'idojin shiga zaɓe, sharuɗa guda biyar ake buƙata ka cika. Farko, ka zamanto kana ɗan Najeriya ne. Na biyu, ya zanto mafi karanci kana takardar shaidar kaza. Na uku, ka zanto baligi. Na huɗu, ka zanto kaza. Sai a cikin duk ka samu guda ɗaya, baka samu kowace ba sai guda ɗaya, sai ka je ka tsaya zaɓe. To balantana sifofin annabta, a ce kashi ɗaya cikin kashi 46 ne na annabta, kai kuma sai ka samu wannan kashi ɗaya, shikenan sai ka zama annabi. Sai ka zama annabi. Don yanzu akwai ragowar kashi nawa? 45, kuma kai baka da su. Kaga ba za ka zama annabi. Ka san yan bid'a suka samu sai su fake da irin waɗannan hadisan wani lokaci wajen waɗansu abubuwa na su, amma in ka fahimci bayanin sai ka huta. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati aw ka'annama ra'ani fil yaqazati la yatamathalu ash-shaytanu bi, muttafaqun alayhi. Daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni cikin mafarki, fa sayarani fil yaqaza, da sannu zai ganni a farki, aw ka annama ra'ani fil yaqaza, ko kuma kamar ya ganni ne a farki. In dai ya ganni cikin mafarki to kamar ya ganni ne a farke. La yatamathalu bi, la yatamathalu shaytanu bi, shaytan ba ya ɗaukan misali na. Abinda malamai suke cewa nan gurin shine ba wanda zaran kaga wani mutum a cikin mafarki ya ce ni ne annabi ba, ko kaga wani mutum waɗansu a cikin mafarkin suka ce wancan da ka gani fa annabi ne, ba wannan ke nuna kaga annabi ba a mafarki. A'a, sai in wanda ka gani a cikin mafarkin siffarsa siffofi ne na annabi. Kaga wannan na buƙatan ka karanta tarihin annabi da sirar saka san siffofinsa. Idan ka ɗauki littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Imam An-Nasa'i, yayi bayanin siffofin annabi, siffofi na halitta da siffofi na me, na halayya. To a cikin siffofin na halitta da na halayya, kamar yadda suka zo cikin hadisai sahihai da cikin littattafan sira, ka san su, sai ka ga wani da irin wannan siffofin a cikin mafarkinka, to tabbas annabi ka gani. Dan shaidan bai isa ba ya ɗauki kamannin annabi a jikinsa. Kaga siffofin halittar kuma suna nan a bayyane, ba a ɓoye suke ba. Da ka tsakiya ne, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne ba. Balarabe ne fari, amma farinsa na karkata zuwa ga jaja jaja, yana da karan hanci, yana da wushiriya, sallallahu alaihi wasallam. Yana da saje haɗe da gemu, tsakanin sajensa da gemunsa baya da farfara da ta wuce ƙwaya 20 ko 25, kamar yadda ruwaya wata ta nuna kaza, wata ta nuna kaza. Cikin mafarki da komai, amma gaba ɗaya sajensa da gemunsa furfura ce gaba ɗaya, babu bakin gashi a jiki. Yace ni ne annabi, ya zama annabi. To kuma sai ka gan shi da gemu a daidai na amma babu saje, ya zama annabi. To sai ka gan shi babu gemu babu saje, ya ce shine annabi, ya zama annabi? Ba annabi ba ne. Ko ka gan shi gajere, kaga ba annabi ba ne. Ko ka gan shi dogo dogo dogon da ya wuce misali, ba annabi ba ne. Ko ka gan shi bakin fata, ba balarabe ba. Ko ka gan shi da dakwashashen hanci, ko ka gan shi haƙoransa a haɗe babu wushiriya, duk ba annabi ba ne ba wannan. Lallai sai ka gan shi da siffofin da littattafan sira da na hadisi suka nuna su ne siffofin annabi, waɗanda sai ka gaishe suka yi bayanin ga yadda yake, to sannan ne zai zama annabi ka gani. Shi annabi bai ce ba shaydan baya yi mun ƙarya, cewa shaydan baya iya ɗaukan kamanni na. Lokacin da shaydan ya nuna maka wani gajeren mutum ya ce shine annabi, to kaga a nan gurin wannan mutumin ba annabi ba ne ba. Da haka ya zama ƙarya ce shaydan ya maka. Annabi bai kore shaydan ya masa ƙarya ba, amma ya kore shaydan ya yi me? Ina jin fahimtar wannan shine sirrin mas'ala. Ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah shi kare da a gare shi, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ya ji annabi sallallahu da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, idan ɗayan ku ya ga mafarkin da yake so, ya ga abin da yake so ya gani cikin mafarki, fa inna ma hiya min Allah, to wannan daga Allah ne. Falyahmadillah alaiha, ya gode wa Allah idan ya tashi ce alhamdulillah, alhamdulillah, idan ya ga kyakkyawan abin da yake so. Wal yuhaddith biha, wa fi riwayatin fala yuhaddith biha illa man yuhibbu. Wal yuhaddith biha man yuhibbu, a wata riwaya kenan ya labartawa wanda yake ƙauna. A wata riwaya kuwa wala yuhaddith biha illa man yuhibbu, kare ya labartawa kowa sai wanda yake ƙauna. Wa idza ra'a ghayra zalik, idan mutum ya ga mafarkin da ba wannan ba fa, mimma ya karhu cikin dangin abin da yake ki, fa inna ma hiya min ash-shaytan, wannan daga shaytan ne. Wal yasta'iz min sharriha, Ya nemi tsari daga sharrin abin da ya gani. Wala yazkurha li ahad, kar ya ambata wa kowa labarin mafarkinsa. Ko da matar ka ce ka je na yi mugun mafarki, ce menene, na ga kaza na ga kaza, kar ka ba da labari. Gum za ka yi kai isti'aza. Fa innaha la tadurruhu, idan har mutum bai labarta wa kowa ba sannan kuma yayi isti'aza, to wannan mugun abin da ya gani ba zai cutar da shi ba. Kaga dafa inka daga sharrin abin shine mai abu biyu, kar ka labarta wa kowa sannan kuma ka yi mai isti'aza. Wannan shine hirzin ka daga sharrin abu. Me yasa ba a son ka faɗa wani? Dai idan ka faɗa wani zai iya fassara. To in ya fassara aka yi kuskuren fassara sai ta je ta zama ba. Ina fata an fahimta. Kaga mutanen Annabi Yusuf guda biya da guda biyu da suka ce kurkuku, qala ahaduhuma inni arani asibu khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min nabiyina bi ta'wili inna naraka. Kaga da suka faɗa masa suka ce kuma ya fassara musu, ya fassara, yana fassara kuma abin ya faru. Dan ɗayan ya ce amma ahadukum fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra's. Ɗayan ku zai fita daga kurkuku zai koma wajen ubangidansa yana shayar da shi giya, dama mai baiwa ubangidansa giya ne. Ɗaya daga cikin ku kuwa za a kulle masa kai tsuntsaye su abin nan ɗinsa. Ta akulu tsaru min ra'as, za a tsire shi tsuntsaye su riƙa cikar kansa. Ɗayan ya zo yana neman ya janye, babu yadda za a yi ce a qudira amrul ladhi fi taftiyan, al'amarin da kuka nema fatawa an riga an zartas. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Tirmidhi, ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'bar fa idza ubirat waqa'at. Yace mafarki yana kan fuffuken ko yana kan kafar tsuntsu ne matakar ba a fassara shi ba. Da an fassara shi ko zai faru da aka fassara shi. Kaga ina masu bala'antuwa da su idan sun yi mafarki sai sun je an fassara musu. Idan ba aka yi fassara ba daidai ba sai ya faru. Kaga akwai matsala. Manzo Allah ce mafarki yana rataye da kafar tsuntsu matuƙar ba a fassara shi. Cikin fassarar da malamai suka bayar na cewa ma'ana yana rataye da kafar tsuntsu, ma'ana idan ka ƙyale shi kila abin ya faru a kanka, kila ya faru akan wani, amma da zaran an fassara maka shi to akan ka zai faru. Yadda ka san tsuntsu yanzu yana kan wannan bishiya, da an tashi fa, da an jima ya tashi ya koma kan wancan, da an tashi ya koma kan wancan, kai a cikin bishiya ɗaya ma sai ya ta canza reshe. To haka mafarki yake, ko kai ka gan shi in dai ba a fassara shi ba zai iya tashi daga kanka ya faɗa kan wane, ya faɗa kan wane, ya faɗa kan wane. Amma da zaran an fassara shi manzo Allah ya ce to sai ya ashe ladabinka na idan ka yi mummunan mafarki shine kar ka baiwa kowa labari, kar ka je kuma ka nemi fassara a wajen. وعن ابي قتادة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم، daga Abu Qatada al-Ansari Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce ar-ru'ya salihah, mafarki sahihi ko mai kyau, a wata riwaya ar-ru'ya al-hasana, kyakkyawan mafarki, min Allah, daga Allah ne. Wal hulmu, mummunan mafarki shine al-hulum, na firgita, na duka, na wahala. Min shaytan, wannan daga shaytan ne. Faman ra'a shay'an yakrahuhu, idan mutum ya ga abin da yake ki, falyanfus an shimalihi thalathan, yayi tofi a hagun ɗansa sau uku, wala ta'awuz min ash-shaytani, kuma ya nemi tsarin shaytan, fa innaha la tadurruhu, hakan ba zai cutar da shi komai ba. Muttafaqun alayhi. An-nafsu, abin da ke nufi da an-nafsu, nafkhul latiful la riqa ma, wato tofi dan kaɗan ba tuf da ƙarfi ba, a hankali ba tare da yawu ba. Wato yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya tofa a hagun ɗinsa har sau. Kun gane ai? To Allah ce in yi haka to da izinin Ubangiji wannan abin da ya gani ba zai cutar da shi ba. Muttafaqun alayhi. Wa an Jabir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Jabir dan Abdullahi, annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, idza ra'a ahadukum ar-ru'ya, idan ɗayan ku ya ga mafarki, ya karahu irin wanda yake ki, falyabsuq an yasarihi salasan, yayi tofi a hagun ɗinsa sau uku, wal yasta'iz billahi minash shaitani salasan, yayi isti'aza sau uku, wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi, ya canja daga gefen da yake kwance a kai. Wannan hadisi kamar wancan yake, abin da da yake nufi tofin a haɗe da isti'aza ne. Isti'aza ka tofa, da isti'aza ka tofa hasu.
To kuma sai ka juya. In da kana kwance a ɓangaren jikinka na dama, sai ka juya hagu. In da kana hagu, sai ka juya dama. To ta iya yiwuwa kuma da ka koma ka juya din kuma sai ka ci gaba dai da yin mafarki mummuna. To a lokacin in ka farka, to sai ka tashi ka yi alwala kafin ka sake koma bacci. In ka yi alwalan nan, akwai buƙatar ka sallaci nafila ko da raka'a biyu. To in ka koma kayan kirshi insha Allah. Dan ya danganci nau'in shaidanin da ya zo ya saka mafarkin. Akwai nau'in shaidan din da kai in kai isti'aza zai gudu, amma da kai shiru zai dawo. Akwai wanda da kai isti'aza ya gudu ba zai sake dawowa ba, ya tafi. Shi yasa isti'aza da juyawa da ɗaya gefen ƙaramin shaidan, to shikenan wannan ya tafi kenan. Amma ifritun min aljinni kila sai ka alwala ka sallar nafila raka'a. Dan haka wani hadisin kuka nuna ka alwala ka yi sallar nafila. Ina fata an fahimta. Rawahu Muslim. Wa an Abil Asqa Wasila ibn al-Asqa radiyallahu anhu. Daga Abul Asqa shine Wasila ibn al-Asqa, Allah shi kare da gare shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tare da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna min a'zamil fira, na daga cikin mafi girman ƙarya, mafi girman ƙarerai, domin alfira jam'i ne na alfirya, alfiryatu ƙarya, alfira ƙarerai da yawa. Na daga cikin mafi girman ƙarerai an yadda iyar rajulu ila ghairi abihi, mutum yayi da'awar danganta kansa zuwa ga wanda ba mahaifinsa ba. Mutum ya danganta kansa zuwa ga ganin mahaifinsa ko wan mahaifinsa, dai shi yana ganin ya rena matsayin mahaifinsa, matsayin kanin yafi, matsayin wan yafi. To wannan yana daga cikin mafi girman ƙarya. Aw yuriya aynahu ma lam tara, ko ya nuna wa idansa abin da idan bai gani ba. Wato ya ce yayi mafarkin kaza bayan bai mafarki ba. Ya ji wani ya ba da labarin yayi mafarki an yi dariya, shi ma sai ce ni ma wata rana na yi mafarkin kaza. Wannan yana daga cikin mafi girman ƙarya in ji manzon Allah. Aw ya kula ala rasulillahi ma lam yaqul, ko ya jingina wa manzon Allah abin da manzon Allah bai faɗa ba, yawa manzon Allah ƙarya kenan. Duk waɗannan suna cikin mafi jerin mafi girman ƙarya. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin ladan. Wannan muka kuskure ko Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum.